Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam wa barik wa an'im ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon a cikin wannan shiri namu mai taken taurarin al'umma, waɗanda da su muke samun shari'a, sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda Allah ta'ala zaɓe su ya fifita su a cikin dukkan wannan al'umma ɗin. Allah ya musu habbai kima da daraja da cewa waɗanda Allah ta'ala ce ya gafarta musu duk abin da suka aikata, to ba su da wani abin da zai iya lalata musu wannan gafar da Allah subhanahu wa ta'ala musu. Domin duk wanda Allah ya mashi alƙawarin rahama, to azaba ba ta biyowa bayan wannan. Shi yasa za mu ga misalin irin waɗannan abubuwa da suka faru a ƙarƙashin hadisin Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, Allah ƙara masa yadda, yake cewa anna abdal Hatib ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yashku Hatiban فقال يا رسول الله لا يدخلن حاطب النار. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذبت، لا يدخلها فإنه شهد بدرا والحديبية. Wani bawa ne da ke ƙarƙashin Hatib ibn Abi Balta'a, yana kula da shi, to amma kuma Hatib yana tsananta masa, da haka baya jin daɗin mu'amalar da Hatib ɗin yake masa. Ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na rantsi da Allah Hatib ya shiga wuta. Kuma gashi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce na rantsi da Allah Hatib ya shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kazabta, ƙarya kake yi, wallahi ba zai shiga wuta ba. Me yasa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa innahu shahida Badran wal Hudaybiya, domin ya halarci yaƙin Badar kuma ya halarci yaƙin Hudaybiya, sulhul Hudaybiya afwan. Da haka wannan bawa sahabi ne shi ma, da ya zo jin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ganin Hatib mai gidansa yana tsananta masa, yana bashi wahala, sai ya rantse da Allah cewa la yadkhulanna an-nar, wallahi sai ya shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa bayan da za a shiga wuta, ƙarya kake wallahi. Saboda me? Saboda ya halarci yaƙin Badar, ya kuma je sulhul Hudaybiya, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah ta'ala ya ce musu i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Duk wanda ya je yaƙin Badar, Allah ta'ala ce ku duk abin da ku dama na gafarta muku. Sannan ga sulhul Hudaybiya. Sulhul Hudaybiya da aka yi sulhu ne wanda yake nuna duk wanda ya ji wannan sulhun to yana daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu bishara da aljanna, ya nuna cewa kuma Allah ba zai musu azaba ba. To da haka Hatib ya haɗa wannan manƙaba ɗin guda biyu, ma'ana gashi ɗan Badar ne, sa'an nan kuma gashi ya halarci sulhul Hudaybiya. To ta ya za a yi shiga wuta bayan Allah ta'ala ya ce ya gafarta musu su yi abin da suke so su yi? Kuma an san cewa ba za su zama masu fasikanci ba, ba za su zama masu cin haramun ba, ba za su zama masu abubuwan da Allah baya so ba, illa wanda za su samu zamiya kaɗan a cikinsu. To ko mutum ya samu zamiyar a matsayinsa ɗan adam, Allah subhanahu wa ta'ala ya riga da ya san cewa ɗan adam ne zai iya yin laifi, sai sa ce faqad ghafartu lakum i'malu ma shi'tum, ku yi abin da kuke so, na gafarta muku. To Hatib ibn Abi Balta'a bayan da za a iya shiga wuta, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan bawan ƙarya kake, kazabta. Ka dai faɗi wata magana cewa dai yana danne maka haƙƙinka, a ƙwatan ma haƙƙinka, wannan ba matsala, amma zancen ka ce wallahi sai ya shiga wuta, to wannan ba zai yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kareta shi. Hadisi Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Da haka muka duba da kyau ya musulmi, za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wannan sahabbai kariya kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ba su kariya. Babu lokacin da kuma manzo Allah zai tsaya kare wani wanda baya daga cikin mutanen kirki. Duk wanda ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi kariya, ya jingina lamarinsa zuwa gare shi, to zaɓaɓɓe ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya daga cikin wanda Allah ta'ala ya ma ta goma shi na alkhairi, sa'an nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su alkhairin da baya da iyaka. To wannan sahabbai suna cikin wannan daraja din. Shi yasa muka ga abin da Hatib yayi, ya kamata a ce an kira su an ce baka kyauta ba kaza ka, a'a, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ba shi kariya tukuna cewa wallahi ba zai shiga wuta ba, wallahi ba zai shiga wuta ba, saboda ya halarci yaƙin Badar, sa'an nan kuma ya halarci sulhul Hudaybiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi kariya, ya kare shi tukunna. Da haka baya sannan duk abin da zai faru za a iya yin sulhu a kai, amma dai jazm, ma'ana kai tsaye da yanke hukuncin cewa zai shiga wuta, wannan ba zai yi ba, wannan ba zai yi ba. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci wannan. Shi yasa ya gaya ma wannan sahabin cewa a'a, ba zai shiga wuta ba, wallahi ƙarya kake, babu shi babu shiga wuta. To muka duba wannan hadisi da kyau, za mu ga wannan darasi da ya bayyana a cikinsa. Sannan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun suna duniya, manzo Allah sallallahu da kansa yake cewa wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne.
Kamar yadda zuwa hadisin Abdurrahman bin Auf, Allah kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin da Imam Tirmidhi da Ahmad da Nasa'i suka fitar da shi da Ibn Hibban a cikin littattafansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abubakar fil janna, sayyidina Abubakar yana gidan aljanna, wa Umarun fil janna, Sayyidina Umar yana gidan aljanna, wa Usmanu fil janna, Sayyidina Usman yana gidan aljanna, wa Aliyun fil janna, haka Ali bin Abi Talib yana gidan aljanna, wa Abdurrahman bin Auf fil janna, wa Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna, sannan kuma wa Sa'idun fil janna, wa Abu Ubaidah Amir bin Jarrah fil janna, wa Abdurrahman bin Auf fil janna, wa Zubair fil janna. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dinga lissafa, sai ce wa Talhatun fil janna. Ya lissafa wannan mutum 10, ya ce dukkan su yan aljanna ne. Kai tsaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin cewa waɗannan sahabbai nasa yan aljanna ne. Ana bayanin fifiko ne da daraja, ba wai su kaɗai ba ne yan aljanna. Yan aljanna cikin sahabbai suna nan da yawa waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su cewa wani yan aljanna ne, amma waɗannan a jere manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su cewa su 10 nan yan aljanna ne. Abubakar fil janna, Usmanun fil janna, Umarun fil janna, Aliyun fil janna, Talhatun fil janna, Sa'ad fil janna, sannan kuma Abdurrahman bin Auf fil janna, Abu Ubaid bin Jarrah fil janna, Az-Zubair bin Awwam fil janna, Talha bin Ubaidillah fil janna. Haka guda 10 ya lissafa su lokaci ɗaya. Akwai kuma lokutan da za ka ya ambaci wasu ya ce su ma yan aljanna ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yashtari bi'ir rum fa lahul janna, waye zai sai bi'ir rum yana da aljanna. Usman ya saya, tare da cewa yana cikin wannan guda 10 din da aka lissafa. Sannan akwai sahabin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabbai suna zaune, ce yanzu ku dan aljanna zai shigo. Suka tsaya suna kallon, sai wannan mutumin ya shigo, tare da cewa baya cikin wannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa, ya ce musu dan aljanna zai shigo yanzu. Kuma suka tsaya suka gan shi, har wani sahabi ya bi shi gidansa ya ce ya je ne ya ga wani aiki yake aikatawa wanda zai sa har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace cewa shi dan aljanna ne. Ya je gidansa ya ga bacci sahabin ne yake da daddare, babu ruwan shi da qiyamul laili ma. Shi ko da ya zo yana tashi ya qiyamul laili, ya ga da rana cin abinci yake, ba ma azumi yake ba. Shi ko wannan sahabi ya dage sai azumi yake yi saboda ya kamo a matsayin irin na wannan sahabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan aljanna ne. Sai da ya kwana 3 a matsayin bako ya zo wajensa, da ya zo tafiya sai ya ce masa to bawan Allah, ni ba bako ba ne, rana kaza ka shigo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan aljanna zai shigo, sai muka ka shigo. An maimaita wannan dan aljanna zai shigo, sai muka ka shigo. Shi yasa na biyo ka gida saboda in zo in ga wani aiki kake yi wanda ya kai ka matsayin har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin ka dan aljanna ne, shine abin da ya kawo ni gidanka. Ya ce wallahi babu wani abu da na san ina yi, sai dai kawai ni na san ba wani mutum da nake kwana da shi a cikin zuciyata. Duk wanda na zo kwanciya bacci ina yafe masa, duk wanda ya min laifi zan ce na yafe maka, je ka, na yafe maka, na yafe ma. To wannan yafiyar da yake yi ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana dan gidan aljanna. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida shi cewa wannan sahabi nasa dan aljanna ne, saboda me? Saboda wannan afuwa da yafiya da yake mutane. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin wata karuwa da ta shayar da kare, Allah ta'ala ya gafarta mata zunubanta. Kaga ita ma an ba da bishara cewa ai aljanna ce. To suna nan da yawa sahabban da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani duk wanda ya kaza dan aljanna ne, wanda ya kaza dan aljanna ne, wanda ya kaza dan aljanna ne. Kuma sahabbai kullun cikin aikatawa suke. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu bishara? Saboda ƙara musu nutsuwa da kuma ƙaimi a wajen aiki na alkhairi. Kowa ya san cewa shi dan aljanna ne. Haka ya gaya Bilal bin Abi Rabah cewa na ji ka gaya min me kake aikatawa ne wanda har ya sa na ji sawun takalminka a gidan aljanna a bayana. Ina tafiya cikin gidan aljanna na ji sawun takalminka. Wani aiki ne kake wanda ya kai ka ga zuwa ga wannan daraja? Bilal ibn Rabah ya ce ya Rasulullah, ban san wani abu da nake ba, sai dai kawai dai kadai na san duk lokacin da arwalata ta warware ina sake arwala. In na je ban daki na yi fitsari ko na yi ga'idi ko na yi rihi, to ba na zama sai na sake arwala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da wannan matsayin ka kai wannan inda kake a gidan aljanna, da wannan arwalar da kake yi ita baka wannan matsayi a gidan aljanna. Da kaga kina an lissafa yan aljanna da yawa cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka za ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waye zai kaza falahul janna, waye zai kaza falahul janna, waye zai kaza falahul janna. Sai ga sahabbai suna ta gasa, suna ta munafasa wajen aikata wannan abun da ƙoƙari a wajen yin wannan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya ce su yi. Saboda me? Saboda su samu wannan garaɓasar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu suna da gidan aljanna dalilinta. To duk wanda yake sa Allah ya girmama lamarinsa ya ba shi gidan aljanna, ya yi koyi da irin wannan ayyuka da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke aikatawa ba dare ba rana, A ko da yaushe za ka gansu su masu ƙoƙari ne, masu tunani ne wajen su ko siffantu da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su yi. In suka yi kuma sai aka ce falahul janna, duk wanda ya wannan abun ya da gidan aljanna. To wannan sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mana su cewa yan aljanna ne: Abubakarin fil janna, Usmanun fil janna, Umarun fil janna, Aliyun fil janna. Haka aka lissafa su ga baki ɗinsu. To wanda zai zo ya ce yana tuhumar waɗannan mutane da adalarsu, yana tuhumar musuluncinsu, yana tuhumar su da cewa su ba mutanen kirki ba ne, kaga wannan mutumin shine yake fadawa cikin halaka, yake fada cikin masifa, saboda yana warware abin da Allah da manzansa suka buga stamfi ne a kansa. Allah ya ce yan aljanna ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar musu cewa su yan aljanna ne, kai kuma ka zo daga baya ka ce ba yan aljanna ba ne. To da wace magana za a yi aiki? Da maganar Allah da manzansa a gefe ɗaya, ko kuma magana ka take gefe ɗaya wadda ba ta da ƙarfi, ba ta da wani nauyi, ita ce mutane su ɗauka yasasshiyar magana? Ga magana mai nauyi, magana ta Allah, wahayin Allah daga zuwa ga manzansa sallallahu alaihi wasallam cewa wannan yan aljanna ne. Waye za a yi da maganarsa a cikin ku? Da kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce magana za a ɗauka? Ko shakka babu, duk mutum mai imani ba zai ɗauki maganar ka ba, sai dai ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ne ya ba da labari cewa yan aljanna ne. To babu mutumin da zai shigo cikin wannan tsari face ya kore abin da aka tabbatar, to shi kuma shi zai faɗa cikin wannan abu, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu ɗaya daga cikin ku da zai ce ma dan uwansa kafiri face wannan kalmar ta fita ta je ta dawo daga waɗannan mutanen, ta koma zuwa ga wanda ya faɗe ta, ta binciko inda ya faɗe cewa babu wani abu na kafirci a cikin wancan mutumin, to sai ta dawo jikin shi. Ka ce sahabban nan ba mutanen kirki ba ne, ka ce ba adalai ba ne, ka ce kaza, ka ce kaza, to sai Allah ta'ala ya fito da kalmar nan da ka faɗi cewa kafirai ne, ta shiga jikinsu, ta duba ta na ta samu wajen zama. In ba ta samu wajen zama ba, sai ta dawo wajenka, saboda ba a faɗin kalmar kafirci ta faɗi a banza. Da ka faɗe ta, ta fita kenan, sai ta nemi mashiga. In babu mashiga a jikin wanda ka faɗa ma, to ta dawo jikinka. To waɗannan mutane da Allah ta'ala girmama su, ya ba su kyautar gidan aljanna kai tsaye, su sun san inda Allah ta'ala ya da su. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ardahu yana da matsayi irin wannan da yawa da manaqib da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa masa cewa yana gidan aljanna. Haka Abubakar Siddiq yana da irin wannan abubuwa waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa masa cewa in yayi su dan aljanna ne shi. Haka sahabban daban-daban, maza da mata, masu manyan shekaru da ƙananan shekaru, duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana irin fifiko da falala da suka samu na cewa su 'yan aljanna ne. Aljanna kuma ba irin wanda kake tsammani ba ce, su suna da daraja da matsayi kusancin su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya zo ya ce, ya Rasulullah, ina so in roƙe ka wata alfarma guda ɗaya. Ya ce mece ce? Ya ce ina so in zama makwabcinka a gidan aljanna, maƙwabtaka da kai nake son gidan aljanna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa ayyuni bi kathrati sujudi, ka taimaka min to da yawan sujada, ma'ana ka zama mai yawan sujada, mai yawan nafila na dare da kuma na sunan rawatib da ake yi, raka'a huɗu kafin azahar, bayan azahar raka'a biyu, sannan kuma raka'a biyu bayan sallar magariba, biyu bayan sallar isha'i, da kuma biyu kafin sallar asuba. To in ka haɗa waɗannan sun zama guda 12 waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya kiyaye su ya tsare su, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi gida a gidan aljanna. Hakanan wanda ya kyautata alwala a lokacin da ake ƙi, ma'ana lokacin sanyi, babu wanda yake so taɓa ruwa, sai kai ka zo ka kyautata alwala, kai abin da ya dace, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da gidan aljanna, Allah ya gafarta maka zanubanka. To yan uwa musulmi, za mu ga kenan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne aula da riƙe wannan hukunci, saboda su suka rawaito mana wannan karatun, sun fi mu sanin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wanda yayi kaza yana da gidan aljanna, wanda yayi kaza yana da gidan aljanna. To kai tsaye sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam yan aljanna ne, bila taraddudin wala raib wala shak, babu shakka babu taraddudi a cikin wannan cewa su yan aljanna. Allah ta'ala muke roƙo ya haɗa mu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da shi ɗan gurungum annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Allah kar ka raba mu da su a gidan aljanna, Allah ka haɗa mu da su muna masu jin daɗi a cikin fi jannatin na'im fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir. Hadha wa sallallahu wa sallam wa barik wa alim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.